Alhamdulillah, labari mai daɗi wanda muke samu yanzu wanda yake fitowa akan cewa an saki babban mutumin nan wanda aka fi sani da suna Abbas Haruna Siman, mijin Husaina, wanda aka kama shi akan dalilin zuwa da ya yi sallah a aikin soja. Wannan rahoto da muka zo muku da shi a yanzu haka, gidan jaridar Idon Mikiya sun wallafa akan cewa an fito da shi, an sake sa domin ya je a fara binciken lafiyarsa tukunna kafin a zo a yi general bincike a tattare da laifin da ya aikata. Wannan labari ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye na zuwa maka a cikin wannan tashar tamu mai albarka yanzu yanzu ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, in dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Yanzu muke samun cikakken rahoto daga gidan jaridan Idon Mikiya cewa an ba shi dama ya fito ya je ya duba lafiyarsa tukunna kafin a zuwa tsananta bincike a tattare da lamarin laifin da ya aikata. Bari mu saka muku cikakkiyar sanarwa ku gani kamar yadda Idon Mikiya suka wallafa akan shafin nasu na Facebook. Wannan ita ce wallafar da gidan jaridar Idon Mikiya suka yi akan shafin nasu na Facebook, wanda suka tabbatar da cewa an ba da dama a fito da shi a je a duba lafiyarsa. Idan an tabbatar ya samu sauƙi, sannan a dawo a tsananta bincike a tattare da wannan abu da mutane suka yi ca a kai. Domin kuwa laifin da ya aikata bai kai a mai wannan ɗanyen hukuncin ba. Inda a yanzu haka dai Abbas Haruna Siman ya kai kimanin shekara 6 a kulle. Wannan laifi da ya aikata laifi ne wanda ake ganin a gidan sojan ba ƙaramin laifi ba ne ba, amma kuma yadda aka tabbatar da ibada ya je yi, ya kamata a ce an mai rangwame. A yanzu haka dai an fito da shi kamar yadda gidan jaridar Idon Mikiyan suka wallafa domin a tabbatar da ingancin lafiyarsa kafin a zo a yi bincike bayan majalisar dattawa ta saka baki a tattare da lamarin. Wannan babban nasara ce da aka samu yadda mutane 'yan arewa suka ba da gudunmawa domin ganin an yi wa wannan mutumin adalci. Mai sauraro, amma me ra'ayinka a tattare da wannan cikakken rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma muna yin duba da saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode sosai da sosai da jimirin kasancewa da mu da kuke a wannan.